Musu gaskiya, wallahi mun gaya musu. Mutane ne maƙiya Allah, mutane ne musulunci baya cikin zuciya. Shedan ya yi musu fitsari, sun lalace, sun tambaɗe, suna kallon kuɗaɗen su da ke Switzerland, kuɗaɗen su da ke America, kuɗaɗen su da ke Germany. 'Ya'yansu sun kwashe 'ya'yansu sun kai Ingila, sun kai America, sun kai ina, suna can suna karatu. Sun kawo 'ya'yan talakawa suna bautar da su, suna kafirtar da su, suna wulaƙanta su. Yau ka je ka bincika duk irin hukuncin da an kai a majalisa, wallahi wannan hukunci in dai babu sandan nan ta siyasa bai inganta ba, bai inganta ba. To shari'a wannan ta Allah mahitarta guda ɗaya ne tak. Shari'a yani ta court, mahitarta guda ɗaya ne, ka yi ta ba tare da kai believing da ita ba. To mafi yawan 'yan boko mu sai believing da constitution. Wanda duk believing da constitution kafiri ne. A zuciyanka dole ka yadda constitution ƙarya ce. In ba haka ka yi ba, ba mu ayar Qur'ani: wa man lam yahkum bima
ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الكافرون.
Ɗaya kenan. Ta biyu.
ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الظالمون.
Biyu. Ta uku, ɗoran.
ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الفاسقون.
In banda wata fassara Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhu da mu halaka. Abdullahi dan Abbas da ya zo kan ayoyin nan guda uku, wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul kafirun, wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul fasiqun, wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humuz zalimun. Abdullahi bin Abbas ya ce to ɗayan biyu. Na farko dai, shari'a wagga da Allah ya tsara, dole ita ɗaya za ka yi believing da ita, ita ɗaya za ka yi imani cewa shari'a ce. Bayanta duk wata shari'a da za a yi, dole zuciyarka ta ɗaukan maka ƙarya ta za a yi. Bari dai in hau teburin ka na ƙarya. Abinda za ka ɗauka in a zuciyarka ba ka jin cewa constitution kahirci na, a zuciyarka ba ka jin cewa dokar bature wadda ba ta Allah ba kahirci ta, wallahi kalmar shahada ka ba ta tsayu ba. Amma in ba ka yi imani da ita ba, Abdullahi dan Abbas ya ce to an samu alkufur dunal kufur. Ka dibi ko tafsir bin Kasir, alkufur dunal kufur. Shari'ar da ka gama yi ta rubuce-rubuce na tura Jacob kaza, Jehovah 19 kaza, an yi kaza, kahirci ta ita shari'a, amma kai baka kahirta ba don baka yi imani da ita ba. Ko ina dalili? Allah ya ce illa man ukriha.
من كفر بالله من بعد إيمانه إلا من أكره وقلبه مطمئن بالإيمان.
To sai dai
ولكن من شرح بالكفر صدرا فعليهم غضب من الله ولهم عذاب عظيم.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce duk wanda ya ware ƙirjin shi akan kahirci, to ya tabbatar da yana da wulakanci guda biyu, da hushin Allah da azaba mai girma. Saboda haka dole ne kahirci kai bara'a da duk abin da a kahirci, ko da ko lalura ta sa ka samu kanka a cikin lalura. Sai Allah ya ce wallahu a'lam, illa man ukriha, sai wanda dole ta kai shi, tilasta shi an kai ga kalmar kahirci, tilasta shi an kai ga aikin kahirci, wa qalbuhu mutma'innun bil iman, zuciyar shi amma tana cike da full belief cewa abin da Allah ya tsara shi a tsari, abin da Allah ya faɗa shi an magana, kuma shi kai imani da shi. To in kana da irin wannan ruhi a cikin zuciyarka, innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imri'in ma nawa. To wannan shi zai taimake ka ka zama magistrate. Wannan nassin, wannan ayar Qur'ani ita za ta taimaka ma ka iya zama police, ka iya zama custom, ka iya zama migration, ka iya zama da sauransu.
Sai dai matsala guda ɗaya kuma, dole ne sai in akwai wani mataki da kake iya ɗauka cikin wannan matsayin. Akwai wani mataki da za ka iya ɗauka, in babu to matsala kuma tana iya shiga daga baya. Ashe dukkanin wanda ya samu aikin gwamnati, local government, bai ma addinin shi aiki, yana cikin hadari. Duk mutumin da ya samu aiki a state, ko gwamna ko deputy gwamna ko speaker ko wani albarkar zaman ka kana jagorantar mutane, wallahi akwai matsala wurin kalmar shahadarka. Haka in mutum yana a National Assembly ko yana shugaban kasa, dole ne sai mutum ya duba dama da hagu ga abin da za ka iya gyarawa, ka cire, ka tsabtace shi gaba ɗaya. Kuma ina gaya muku, billahi ladi, dole ne mawadatan mu 'yan kasuwa ku yi ƙoƙari ku yi kamfani, ku haɗa jari da jari, ku dinga kakkafa makarantu na boko waɗanda za ku karantar da tsintsar tarbiyya. Wannan zai iya kawo gyara ga manyan makarantunmu. Abin da aka yi ba daidai ba, ba mu iya gyara wannan in ba mu ma mun gwada kafa makarantun primary, mu kafa private na secondary. Ka je ka diba da Kiristoci suka fi ku ƙwaƙwalwa. Ko ina ka je nursery school kana iske, wallahi suna da su, sun bubbuɗa primary, sun buɗa secondary, ga hajjami suna da ji how many kilometer ga tunan Plateau ta Kiristoci ta ina ta ku take duk Najeriya. Wallahi in kuka waye gari addini nan kuka mai sai banza yohi, iyakakku ce hone, iyakakku abin hawa, iyakakku ku auri mata, ku kwana ku ji daɗi, ku gina gidaje, ba ruwanku da makoma Islam. Ba ka tunanin wai wace hanya za a bi addinin ga ya ci gaba ko a farfado da shi. Wallahi kana mutuwa a cikin ɗagut, ka mutu cikin matattar zuciya, ka mutu cikin wulaƙantaccen rayuwa, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ce: alladina tawaffahumul mala'ikatu zalimin.
إن الذين توفاهم الملائكة ظالمي أنفسهم.
Qalu fima kuntum?
قالوا فيما كنتم؟
Qalu kunna mustad'afina fil ard.
مستضعفين في الأرض.
Qalu alam takun
قالوا كنا مستضعفين في الأرض.
Qalu alam takun ardullahi.
ألم تكن أرض الله واسعة فتهاجروا فيها؟
Su wuta sannan ka
فأولئك مأواهم جهنم.
Fa ulaika ma'awahum ina?
أولئك مأواهم جهنم.
Fa ulaika ina ka kai su?
فأولئك مأواهم جهنم وساءت مصيرا.
Wallahi mutanen Gombe, mutanen Nigeria, wallahi musuluncin gawa da muka son mu riƙe shi, inda haka sabai suka riƙe, bai ko kawowa wurin mu. Amma babu dalilin da babu wata alama. In ka je kasuwa, layin yan barkono, layin masu doya, layin masu shadda, ba ka iya gane wai wane layi annasu Jacob, wai wane layi annasu Ahmad. What are you doing here, Muslims? You Muslim, what are you doing? Me yasa babu wata sifa da za mu iya gwadawa wadda muke tanadi akan al'amarin nan namu? Allah subhanahu wa ta'ala ya ce akwai waɗanda in mala'iku suka zo ɗiba rayuwarsu, za su same su ga hasken huskarsu akwai alamar Islam, amma zukatansu babu Islam. Sai Allah ya sai mala'iku su tambaye su: fi ma kuntum? Yani wannan addu'an da daidai take. Abin da ke faruwa a jikin ayan nan, inda suke zaune, society ɗin wajen shi a kahirtaccen society, group ɗin wurin shi a kahirtaccen group, majalisar wajen ita a kahiran majalisa, amma su fuskan musulunci gare su. Sai mala'iku suka zo ɗiba rai, sai su ga wuri da kahirci ga, amma wani mutanen ga fuskar Islam. Sai mala'iku mamaki ya kama, sai ce: fima kuntum? Me yasa kuka samu kanku? To ni kuka yi na halam ni kai ku zama cikin wanga wuri, ni na kuka yi na? Qalu, sai su ce: kunna mustadafina fil ard, an raunana mu ne, yanci abba mu da, azzalumai sun danne mu, hali abba mu da. Sai Allah ya ce musu: a alam takun ardullahi wasi'atun fatuhajiru fiha? Yanzu ƙasa Allah ba ta da yalwa, Ko ba ku hijira inda an ka hana ku, ku tai inda ba iya hana ku addinin ku. To ka dubi mu Najeriya ma wa hana mu. Kuna cewa wai ko mun kada ƙuri'a dannewa akai. Bauchi ba talakawa sun ka kada ƙuri'a ba, an danne ta, bai hau ba. Mutum ne mutum zai tsaya ya ce wai danne? Ni in ji tsoron Allah, kai ka ji tsoron Allah, mu yi saboda Allah, ka gani wallahi in ƙasa gaba ta dawo da take ba. Sai Allah ya ce to tunda haka matsalar take, fa ulaika ma'awahum jahannam, mako masu wuta kawai, kai a buɗe jahannama kawai a dura su da su duk ɗaya, kai su duk ɗaya a dura su. To gudun kada a yi mana irin wannan fahimta a dura mu duk ɗai da mu da mutanen nan da muke tare da su, akwai buƙatar mu gaya musu gaskiya. Akwai buƙatar duk inda ka samu kanka, a local government ne kake ciyaman, kun zauna kuna security meeting, yi ƙoƙari ka samu wata kalmar da ka jefa mu council naka. Kai, wallahi ba ku sani ba ne, Annabi Yusuf gidan yari yake, amma wallahi bai yadda cikin wahalar gidan yarin nan sai da ya gani zai iya yi ya musuluntar da yan uwa ne. Kawo mana ayar Alkur'ani ya sa yi bayyana.
يا صاحبي السجن أرباب متفرقون خير أم الله الواحد القهار؟
Bi ba ka gani fa, cikin kurkuku mutum na tsare ba a prison, wanda ke ga bakin kura yana cikin wahala, amma cikin shi sai da ya ma addini shi aiki, sai da ya zauna ya ma mutanen nan wa'azi har sai da suka musulunta a cikin prison. Yanzu muna tafiya da Allah ran Nasir, muna wucewa Sokoto, muka gama da wasu patrol mina na shi nasu custom ne ko mu kawo takardu, aka ɗauko takardu aka ba su. Wannan takardu ko minin turanci ni ba san wani iri na ba. A koma gefe ina jira, direba ya sha wahala, Nasiru an yi kahiri na a ofisa. Ga mu Gombe muka yi, yana cikin abin da ya sa muka yi dare wallahi. Ba aka yi ta ɗauki ba daɗi ya ƙi bari, wai ya haya ko an yi kuskuren kaɗan, mu ina ruwan ai baka aji ana nan Alhaji Abba. A to ni ba duk yan Najeriya muke ba. Nace kai in wani Najeriya kace malam kake an yi wulaƙanta ka, nace bari in taho. Da zuwa na nace, "Oga, I'm a Muslim, ya Christian." Ni nuna dan agaji, nace, "This is a first aid group of Izala." Sai nace, "Okay, you want to show me that you are a Christian." Ko dole ne juye ni kamar da dai da duniya ni ma wallahi nan take wallahi sai ya rikici. An ka ba mu takardun mu mun ka taho mu. Wato ya diba ya gamu da siffa addini, bai ga fada ba, inda fasto na ya gani da haka ɗai zai ole ole oli baba idiyo. Daɗa ya ga geme, ya ga uniform na agaji. To ba waɗanda suka kawo ma kansu matsala ƙasar nan in ba mu da muka bar addini nan namu saku-saku ba. Wallahi mutanen nan da ka gani duk inda sun ka samu kansu. Shekaran jiya mun ji kunya, shekaran jiya Ekiti, zaɓen Ekiti, kahira ta kahira Allah aka yi mata magana, ta ce ita addinin ta, ta ce ya hana ta ta yi maguɗi. Kirista ce, Kirista anniya, ta ce addinin ta ya hana ta ta yi wannan, don haka sai dai a hidda ita. Akwai waɗanda ya dace a ce suna tsaye ɗakin ƙafa su ga addini kamar mu da adda asaru na dalilai, mu da adda abubuwa da yawa kaka gani, ko da baka da ilimin addini, ga alamun da ka nuna addinin ka na musulunci shi addinin ƙwarai, ga sunan bidik. Tsarin ibada namu ne, ka ce ha gani kiristoci suna da ma tsarin ibada taɓi ɗaya na, taɓi ɗaya na wanda su ko sauran wasu 'yan bid'a suke koyi da su. Taɓi ɗaya na Allah ya huɗe wa makana salatu min dalbaiti illa muka'a.
وما كان صلاتهم عند البيت إلا مكاء وتصدية.
Ka Sai Lahadi, inda kana da lokaci ka tai Lahadi, tsaya nesa in fasto yana wa'azi, saboda bai da abin haɗi. Ba littafi ya akwai ba mai aya ka ga da in yayi ne sai ya kai can ya dawo na ololo sai to komai ya dawo hina yana ta ƙara, kuma ba bai da hujja, bai da wani abin da zai kawo dalili da shi. Amma ka je Saudiya ka gani, wallahi har da sawun ƙaho Annabi Ibrahim ga ta nan har yanzu, ga ɗakin Ka'aba nan, kuma a gwada har da Turawa sun yadda da cewa Kaba jirgin sama bai ratsa ta. Don haka control towers waɗanda suke controlling na tafiyar jirgin sama dukkan su na duniya ba su ratsa Kaba, saboda hadda Turawa dinin na in muka bari ya mutu a hannunmu, to waɗanda za su zo baya suka zo suka iske shi a hannunmu bai da kima, to ƙara danne shi za su yi. Wadda kaga an zo irin su tabi'ai sun zo da zahi-zahi sun kwashi addini, haka sun ka anshi addini nan ga sahabbai da zahi-zahi shi. Su ma wayanda sun ka bi tabi'u tabi'in, wayanda sun ka biyo su baya, da suka zo suka ga tabi'ai riƙe da musuluncin nan da zafi-zafi, haka su ma suka dawo suka riƙe shi da zafi-zafi. Haka ka kai ga su Imamu Malik cewa gidanku gidan addini na. Yanzu sai ka iske wai ƴaƴan mu, wallahi ƴaƴan musulmi coci wai karatu suka wai nasare in yare ƴan ƙanana haka a makarantun da mun kai magana wai to ai abin ya za a yi ƙasa haka ne, ai ƙasa haka ne, haka ne kamar yaya. Dole ne ku tashi tsaye ku yi kishin addini, kuma ku gaya ma manya, ku sanar da su al'amarin rayuwa irin wannan, cewa fa da mu da suna Allah ya ɗora mu amana addinin. Ba wai kawai don mutum ya za an rantsar da shi ya zama kwamishina, wai kawai ya an to sai ya ce wai to ai ƙasa Najeriya is a secular state, wai to ba mu ɗaya na adda ƙasa ba, ai ƙasa ta kowa ce. Shi Kirista in ya hau ya san ƙasa ba ta kowa ta ba, tasu ta, shi ga tunani nai, don haka kai ne zai yi ma fa'ida. Amma wai mu in mun to sai mutum ya ce wai ai kowa ai ba mu ɗaya adda ba, don haka dole ne mutum ya yi kaza, ya ɗan kwatanta al'amari. Yanzu in ba ku sani ba, a cikin Najeriya sai da aka yi wani zama, musulminmu yana shugaban Najeriya, wallahi sai aka waye gari wani mugun minista, mugun kahiri na ƙungiyar kan ya zama shi a shugaban alhazai na duk Najeriya, kuma an kamai da sarkin musulmi da duk sarakunan arewa ƙarƙashin mulkin shi. A lokacin wasu wanda ke mulkin Najeriya mai sallah ne fa, musulmi ne cikinmu, ya kai ga mulki. Tun daga ranar nan aka fara yin plan yadda za a karya aikin nan na hajji har zuwa irin wanga lokaci. Je ka binciki dukiyar da ake kashe ma masu zuwa Jerusalem. Yanzu ma abin da an ka ce, kowace ma'aikata alhazai ta Najeriya a ɗauki Kirista aiki wurin nan, dukkansu ya zama suna da wakilci. Kai yanzu saboda Allah, coci akwai liman namu ko ladan yana wakilci a coci? Saboda ɗaya wai renin wayo, wai ma'aikacin nan muna na alhazai ana son a zo a ɗauki Kiristoci wai wakilci. Ajandar ga kuma tana nan rubuce. Yanzu abin da a tunanin rijin ɗin nan na siyasa da aka yi yana kaɗawa, Turawa sun gindiya ƙa'idodi da sharuɗa ga duk wanda ke so cikin makwaɗaitan nan na Najeriya ya mulki. Dole sai in yana ɗaukar kowace ward, kowace local government, a tabbata akwai mata kansiloli, akwai mata kwamishinoni. Dole ne kuma sai an yi gwamna mace. Yanzu an samu ɗaya, sun suka a samu ko nawa. Yanzu plan ɗin da ake a kan shi kenan. Yanzu mu muna nan muna tunanin rikice-rikice da matsaloli tsakaninmu, mun kasa tsayawa mu diba mu aji kafa wuri ɗaya. Wallahi mu yaƙi wannan babban bala'in da yake tafi a kanmu, saboda tunanin mutum ina zai je ya tara dukiya, dukiyar da mutum nawa ya tara ta ya tafi ya barta. Kam taraku min jannatin wa uyun.
كم تركوا من جنات وعيون.
Wa zuru'in.
وزروع ومقام كريم.
Wa na'amatin.
ونعمة كانوا فيها فاكهين.
Na'am.
كذلك
Na'am.
وأورثناها قوما آخرين.
Saboda haka idan kuna tafiya cikin titunan Najeriya, duk inda kun ga wasu inspectors ko wani patrol na mobile police ko kuma mobile custom misali, ku yi duk ƙoƙarin da za ku yi ku binciki wai wannan oga Kirista ne ko musulmi. In ka same shi ya zan musulmi na a shugabansu bisa ga dole, to sai ka iske dukkanin mataimakansa har na ƙasa duk kahirai ne, don dai zan bai da abin da zai yi. Patrols in ga da kun ka gani, da wahala ka iske inda musulmi yake, ballantana ka je ka iske wata barikin soja. Duk da dai mun ji an ce ana nan ana wani gyare-gyare yanzu a hankali a hankali. To amma ku kowane ya hau faɗa ɗaya ka ya ga nawa ya aji, nawa ya samu, sai a ɗore mai. To yan uwanka wani sun zo ma murna, to wane yanzu kan tunda ka haye, to a yi ƙoƙari gidan ga dama ya mace, sai a yi ni inda ya bace sai ni. Marmakon ka nuna mai ka ce to magana ta farko kakkamance kai musulmi kake, da ka ce mai wannan ai ya isa, kakkamance musulmi kake. Ku diba ga TV, ga satellite, ga komi, ga network. Ko da shugaban ƙasar nan ya zama shugaban ƙasa, matar shi hijab take sawa. Yanzu gafa ta cire. Da sunanta hajiya, yanzu ha Mrs. Ce ina wagga rayuwa an kai da ita? Ina an kai da wagga rayuwa saboda Allah? Su kuma manyan iyakar su taro, ina aka naɗin sarauta, ina aka rantsar da wani, ina aka mi, iyakarta kenan, ina aka ƙwallo, ina aka World Cup, a taru su yi zazzaune. In an yi abin shawa sai su yi taƙi ye. In ka ji ana taƙi sai kai tsammanin 'yan mata na auren nan, ba 'yan mata na ba, ta gani manyan nan na azazzaune. Gidajensu gaba ɗaya sun wawware su daga cikin gari, an maishe su wata area ta daban, babu ta inda za ka bi ka tai ka karantar da su addini, sai wanda Allah ya tsare. Kuma da waya ka samu cikin gida 10 da ƙyar ka samu gida ɗaya. Shi yasa ma take dole sai an ba da haƙuri ga masu mulkin waɗanda suke ahali sunna ko suke da imani. Haƙurin da za a ba su, za su ga abin yayi yawa. Sai ka yi ta gani mai masallaci wuri kaza, mai makaranta wuri kaza, mai islamiyya wuri kaza. Dole ne dalili saboda ba ku da yawa. Inda kuna da yawa da karuwai ne da shaidanu, to da kowace lokal gama sun kafe ana samuwa da za a yi. Amma masu addini suna da ɗaiɗaikun wuraren da nan kaɗai na. Saboda ka dole a yi hankuri da ɗan abin da ya zo ya sawwaka kuma ya samu a wannan area ɗin. Sai sa Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wai nawa aka yi a tarihin duniya? Kam taraku min jannatin wa uyun. Nawa aka yi masu daudar duniya ire-irenka, waɗanda yau duk gaba ɗaya mulkin ya fita hannunsu, sun bar duniya, wasu sun bar duniya, wasu an manta su, wasu na cikin duniya walakance, wasu kuma gaba ɗaya sun fita, sun bar gonannakin nan, sun bar kayayyakin shuke-shuke, sun bar lambuna, sun bar dabbobi, sun bar ni'imomin duk da suke alfahari da riya. In ji Allah ya ce duk abin da suka bari Allah ya ɗauke shi ya Badar da wasu jama'a na daban sun gadi. Shekaran jiya wani abu ya faru jihar mu, ya zama muna wa'azi wallahi. A cikin garin Argungu abin ya faru. Wani mutum ne mai arziki ne, an sa ranar da za a ɗaura mai auren wata budurwa. An gina gida ya kai naira miliyan 50. Duk abin da aka so na jin daɗi gidan an sa shi.
Gobe gobe za a tare, jibi a ɗaura aure, an sawo tsadaddan mota an bashi, sai aka iske Allah ya mai rasuwa. Yanzu ya rasu, matar ta tare gidan, za ta auri ƙanin shi, sai wadda dai Allah ya kaddara. To wallahi in baka gane ba, haka aka ce ma duniya. Wannan shine ake ce ma duniya. Kana ganin ta ga ta nan ba ta wucewa, kai ba ka kosa kanka cikin lisahi. Kana cikin kuskuren mu, mutum bai ko kawo mutuwa. Kaga mutum ya ce wai in muka gama ATS, daga nan kuma sai mu koma Abuja mu yi ATS. To daga nan idiot sai ina? Mutum bai tsayawa ya dibi yara ga sunan sun a titi suna ta mutuwa, matasa na ta mutuwa, ga masu shi da mara shi 'yan shekaru wararin kana ta mutuwa, kai kana nan kana ta ajanda, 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 ajanda. Wani wai sabin ƙarya ajandar zai ina yake 7 point agenda? Ni muka gani ƙasa. Saboda haka ya ku bayin Allah, wallahi mu gyara ɗabi'unmu, mu gyara halayyanmu, kuma arzikin nan da kake gani ba kowa zai kai gare shi ya bashi da hankalinsa ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa a cikin suratul Qalam cewa wala tudi kullu hallafin.
ولا تطع كل حلاف مهين.
Wane ne?
هماز مشاء بنميم.
Allah ya ce kada ka yi biyayya ga dukkanin mai yawan rantsuwa akan ƙarya, walakantacce wanda bai san girman Allah ba, mai gulma, mai yawo da annamimanci, mai ƙarya. Kada ka yi masa biyayya wanda ka faɗin magana bai cikawa. Wai wani ɗan drama ne a jihar, wai cikin drama ta sai ya ce wai ya hito takara, wai shi ne da ko dan majalisa ko gwamna, ni dai ban sani ba. Sai aka ce mai wai ka shirya? Ya ce ya shirya. To ka tanadi kayayyakin aiki? Ya ce ya tanada. To da ni da ni ka tanada don zaɓe? Ya ce na dai iya ƙarya, na iya munafuci. Wai kun ji abin da ya tanada. To in ko lalle manyan ga 'yan siyasar ga ta tabbata cewa abin da a siyasa ƙarya da munahuci da yaudara da cin amana da kutun gwila da ƙarya da zamba, in ta tabbata suna a siyasa, kai haka ka ɗauka a siyasa, to duk wa'in ga abin gaba ɗaya ta tabbata kenan munafuci ya aji gindinsa. Wallahi an halaka. Allah subhanahu wa ta'ala shine shaida. Mu musulmin mu waɗanda suka shiga siyasa, ku shiga siyasa ba da niyyar ƙarya ba, ba da niyyar yaudara ba. Ku shiga tsakaninku da Allah, ku shiga tsakaninku da Allah. Saboda haka Allah ya ce kar kai biyayya gare ya tara waɗanga sharuɗan da aka lissafa yanzu: walaƙantacce, bai san girman Allah ba, mai yawo da annamimanci, mai gulma, mai raɗa, sannan
مناع للخير معتد أثيم.
Allah ya ce manna ilal khairi, mutum na mai hana alkhairi. In ya gaza alkhairi, wani na wuya ga sabo sabo na zahi zahi, ya ci zaɓe, ya sau mota ƙungiya, an yi lanci ya bayar, ya dawo gina masallaci, sai wasu 'yan siyasa suka gana da shi, har da wani sanata, wai kai wane ka tona muna asiri, waɗanda mutane waɗanda ko ƙuri'a ba su kaɗa mana sai mun ba su kuɗi ƙasa, za ka zo ka yi musu aiki. Ita batun su mu koma in zaɓe ya kusa mu to mu ba su kuɗi kawo kaji su, in mu watsa musu tsaba ai kaji za su je su tsinta. Don haka aikin nan ka bari. Mutumin nan yanzu kwata-kwata da in ka je sahun gaba masallacin juma'a na ahli suna su annan bawan, yanzu wurin baya ba zuwa juma'a mafi yawa an ce raka guda yanzu ya ka samu.
Nan na suka dawowa. Shi kenan yanzu in ka kai ga mulki, wanda ka fara samun matsala addinin Allah, addinin Allah, sallaka ta fara samun matsala, jami'in kar kaka samu ya fara samun matsala, wa'azi da kaka zuwa yanzu da taimakon addini da kaka yi yanzu ya samu matsala. Ni a dalili wai ka kai ga mulki, wanga ci gaba ci gaban ƙwarai na ya zama ci gaban mai gina rijiya. Ga talakawa musulmi zamanin manzan Allah, kishin mawadata ya sa sun kai kukansu ga manzo Allah, zahaba ahli dusuri bil ujuri yusalluna kama nusalli, mu yi sallah tare da su, mu yi azumi tare da su, sannan cikin arzikin su su ware kaso suna yada addini, suna gina masallatai da sauran ibada, suna ɗebe haƙƙin Allah, suna haji, sai sun kwashe komai. Sai manzo Allah ya ce ku halan Allah bai sanya muku kuma abin da za ku yi ba ta zama alheri kanku. Ya ce ga takabirai nan, kula takbiratin sadaqa, Allahu akbar, subhanallah, walhamdulillah, Allahu akbar, la ilaha illallah, da sauran ire-iren su. In kuka cire kazanta a hanya ko abin da ke cuta wa jama'a, sallama tsakanin sasanta masu faɗa. Annabi na ta lisahi har ya kai ya ambaci saduwa iyalin kama su sadaka ce. Wani mamashi ya ce manzo Allah mutum ya ji daɗi ya biya buƙata sai kuma ya zama sadaka ta. In ga matar banza ka biya buƙata fa, ya ce akwai azaba. Ya ce to nan ko tun da a shari'a ta kawo ka to akwai lada. To kun ga kenan talakawan musulmi na zamanin manzon Allah su suna kishin mawadatansu saboda taimakon addini. To mu na yanzu ba mu san ina an kai abin ba. Duk su Sani Danja sun kwashe su. In ka te sitoro sitoro ɗin su iyaka abin da za ka gani ke. In ka te wurin ƙwallo da yamma kana ganin sai birdid da motoci, an zauna kan mota ana kallon ƙwallo, ana waƙoƙi, ana dariya. Wa'anga abubuwa masibu ne ga baki ɗaya. Bari mu ƙarasa ayan mu jimi kai su ga irin wa'anga abubuwa.
مناع للخير معتد أثيم.
Zai gaba kaɗan.
عتل بعد ذلك زنيم أن كان ذا مال وبنين.
Ka gani Allah da kansa ya ce duk abin da ya ƙa'umul haba'isun, lalacewar wannan mutum da sifofin ga da kaji an tattara kan shi, Allah ya ce yana ruɗuwa da kanshi akan arzikin da a gabansa. An kana zama wa bani, don ya ga kanshi shi ma'abuci arziki ne, ma'abuci wadata. Don haka idan tutula alaihi
إذا تتلى عليه آياتنا قال أساطير الأولين.
Don haka in kana mai wa'azi sai ya ɗora cewa tatsuniya ce. To jama'a ku saurara, manyan mutanen nan da ma talakawansu, don wani malami yana cewa ai ba manya ɗaya sun ka lalace ba, ai ko talakawa. Na ce kai to ana maganar lalace hakawa maganar talakawa. Manya su dakatar da zalunci, su jama zalunci layi a ganin in talaka na tsallakawa. Wata shekara da Buhari ya zama shugaban ƙasa yana so da ya ce ahir cikin daji in mutum na magana ya manomi da manomi kan iyakar gona, sai ya ɗau sai ce to na ji an ce wa ji hika yawa, bai jin komi tsoro ɗaya na yawa ɗaya, wallahi bai jin komi tsoro ɗaya na. Wani lokaci da an ka gwada wani mulki kuma aka ɓangaro da EFCC da tsammanin wani abin ƙwarai na da ai ko ina ciki yi ta ɗuruwa ruwa ko ƙarya ɗaya ka yi kasa yan tuwahin ga baƙaƙe ka ɗaure waya ka tawo lokal gaman da ATV ɗinka ka yi ga watin bidana watin bidana hankali ya tashi. To abin da ke gyaruwa ƙasa ta gyaru manya.
Masu tunanin wanda za a yi manya ƙasanmu Najeriya ta gyaru, Najeriya ba ta gyaruwa na ɗaya sai shugaban ƙasa da spika sun zama mutanen ƙwarai. Inspector General of Police, Chief Security na ƙasa, gwamnoninmu, ciyamomi da 'yan majalisu, sanatoci da reps, dole sai sun zama mutanen ƙwarai. In suka zama mutanen ƙwarai su karan kansu, to duk wanda aka saka an kai mai layi, wallahi bai tsallakawa, bai tsallakawa wallahi. Kai ba ka ajiye batun wannan, Allah da kai ne bai halaka ƙasa saboda laihin talaka. In ka ga Allah zai yi fadam dama alaihim, to manya sun kai laihi. Wa idza aradna an nuhlika
وإذا أردنا أن نهلك قرية أمرنا متر فيها ففسقوا فيها فحق عليها القول فدمرناها تدميرا.
Ni suka yi suko. To a lalabo mana wata aya inda Allah ya ce yana son ya halaka ƙasa sai ya ce talakawa ku bar kaza, ku bar kaza, ku bar kaza. Babu aya. Allah cewa in yana son ya bar ƙasa ta halaka, to manyan ƙasa zai ba umarnin ga wanda za a yi ga addini na addininsa, shari'arsa, musulunci, ga wanda za a yi, ga wanda za a yi. Allah ya ce sai su kiya, su kama fasikanci cikin ƙasa. Allah ya ce to da kaga manya sun kama ta'addanci, to ka ji babban titin halakar da ƙasa. Dare guda sai mu hukuncin mu ya sauka ga al'umma kan ƙasar, inda Allah ya ce mu darkake ta darkakewa. Don haka manya su za su yi tsaye tsayin daka su daina corruption, su daina cin hanci, kuma wanda duk yayi a mai, kada a damu ai dan gidan wane ne, dan gidan wane ne, dan gidan wane ne, ya yi laihi a hukunta shi. Wannan shi zai taimaka ƙasar mu ta dawo daidai. Amma yadda take rayuwa a haka, har tsohuwa mai sai da gyaɗa a cikin kasuwa sai ta yi zalunci domin shugaban ƙasar ta a azzalumi. Ɗan taula sai ya yi zalunci don gwamnan shi azzalumi na. Mai sai da doya sai ya yi zalunci saboda ciyama ɗin shi azzalumi ne. Amma kuma tattara su Allah rama dukkan su wuta. Inna Allah jami'ul munafiqina.
إن الله جامع المنافقين والكافرين في جهنم
jami'a. Don kada ka ce ashe tun da manya sun kai mu ga manya mun ha gani, to waye gare su ka gani, amma da kai da su an ka ce tun tattara ku da ai bone hici kowa. Ciyaman hici bonin lalura local government, kai ka ci bonin lalura councilor, shi ci bonin lalura sai ta zama ne mahauci ya sata ya akuya ya yanke, kowa sai ya ci bone ne wallahi. Kuma dole ne in musulunci bai samu zaman lafiya ba, wallahi ɗaiɗai da ɗaiɗai kowa sai bone ya ci shi. Ba kuna nan kuna maganin polio ba, wani abu zai kullo bayan polio. Ku gama polio, wani abu ya kullo. Ku gama wannan, wani abu ya kullo. Ba ku gama kanjamau ba, tanjarin ta faɗo. Wallahi mahita guda, a bari addinin Allah ya samu gindin zama, a tausaya mu musulunci. Kuɗi dai kuɗin ƙasa ne, a tsaya masu zuwa aikin hajji su yi addu'a, a sauƙaƙa musu kuɗaɗen kujera su biya ta hanya mai sauƙi, su je su wa kansu addu'a, su wa ƙasarmu addu'a. Jerusalem babu inda ake karɓar addu'a Jerusalem, waƙa ɗaita aka yi haraka banza ƙasa. Wuri gudana za a sai a yo abin ya yi amfani, Makka da Madina. Can za a tai, can ɗakin Allah yake, can aka yi addu'a. Dukkanin manzannin Allah na duniya gaba ɗaya babu wanda bai tai Makka ba, dukkan su wallahi kowa ya tai Makka. Masu zuwa Arfa sun tai, masu zuwa ina sun tai. Saboda haka a bar alhazai su samu sauƙi. Muna kira ga shugaban ƙasar Najeriya ya ji tsoron Allah, ya sani musulmi na, ya sani mutanen Najeriya suna cikin wahala. Da gyammanmu da 'yan agajinmu haka muka tashi don ɗaya mu karya ta zarce cikin Najeriya. Muka faɗa ko ina, aka yi wa'azoza da hudubobi, aka yi ta yaƙarta har ta lankwace ta kariye gaba ɗaya. Sannan na Allah ya ba Umaru Musa dama ya zama shugaban ƙasa.
Don haka ni ina ganin muna da bakin da za mu ce Umaru Musa in bai taimaka mu musulunci ba da musulmai, muna da bakin da muka yi mai Allah ya isa, kuma Allah ya karɓi addu'a mu.